وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya da muka saba muna gabatarwa irin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai tarin albarka. Wannan karatu shine karatu na 29 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka wadda muke gabatarwa. Mun tsaya a feji na 118, fasalin da yake mana bayani akan sallar Juma'a. Za mu tashi a inda malam yake ce mana wali wujubi hasabati shuruɗi. Bismillahir rahmanir rahim. Wali wujubi hasabati shuruɗi. Al-awwalu at-taklif, fala tajibu ala sabiyyin wala majnunin wa nahwihima. الثاني الحرية، فلا تجب على عبد ولا من فيه شائبة حرية، ولكن يستحب له وللصبي حضورها. الثالث الذكورية، فلا تجب على امرأة. الرابع الإقامة، فلا تجب على مسافر إلا أن ينوي إقامة 4 أيام. الخامس الاستيطان بموضع يستوطن فيه. السادس القرب، بحيث لا يكون منها في وقتها على أكثر من 3 أميال، وهو القدر الذي يبلغه الصوت الرفيع إذا كانت الرياح ساكنة والأصوات هادئة والمؤذن صيتا. ومبدأ الأميال الثلاثة من المنار، وقيل من طرف البلد، والميل على المشهور كما سيأتي 1000 ذراع. والتحديد بالمسافة المذكورة إنما هو في حق الخارج عن بلد الجمعة، وأما من هو فيها فتجب عليه ولو كان من المسجد على 6 أميال. والله أعلم.
Allah ya saka.
Amin. Malam ya ce mana wali ujubi hasabati shurudi, iya kafin sallar Juma'a ta zama dole, ta zama wajibi akan mai gabatar da ita, ma'ana shi wanda zai zo yayi sallar Juma'a din, kafin sallar Juma'a ta zama dole a kansa har sai an samu wa'innan sharuɗa, wato dokoki guda bakwai. Malam ya ce mana al'awwalu, na farko, at-taklif, balaga, wato duk wanda zai zama zuwa masallacin Juma'a ya zama dole a kansa, to wajibi ne ya zama wannan mutumi ya rufa ma shekara 17 ko 18 abin da ya yi sama, wato shekaru na balaga kenan. To in har ya zama ya isa wannan shekaru, ya balaga, ya kai matsayin da ya zama komai na addini suna iya zama wajibi a kansa, to babu laifi a wannan lokaci za a ce a dokoki na sallar Juma'a sun hau kansa, sannan kuma shi wannan sallar Juma'a ta zama dole a kansa, har zai fada cikin wannan a mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yantahiyanna aqwamun aw wadihimul juma'a aw la yaktimanna Allahu ala qulubihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ne mutane su hannu daga bankwana da suka yi wa sallar Juma'a, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya rufi akan zukatansu. Lalle duk wanda baya zuwa sallar Juma'a kuma ya kai ya je din, to Allah subhanahu wata'ala zai sanya wani rufi akan zuciyarsa, sai ya zama ya wayi gari cikin wanda kwata-kwata addinin da ibadar baya kallon su da girma, kuma ba su da muhimmanci a wurinsa.
Malam ya ce mana fala tajibu ala sabiyin, sallar juma'a ba ta wajaba akan yaro, wato opposite ɗin shi wannan at-taklifu kenan, ma'ana balagagge sallah ta zama dole a kansa. Wane ne opposite ɗinsa? Shine wanda ya zama yaro bai balaga ba, to shi sallar juma'a ba ta wajaba a kansa ba. Malam ya ce mana wala majnunin, haka nan mutumin da ya zama mahaukaci, duk wanda ya rasa hankali, ibada ta Allah subhanahu wa ta'ala tana sauka a kansa. Shi addinin musulunci yana muhimmanta hankali ƙwarai kwata-kwata. Idan har ya zama mutum hankalin nan ya batu, misali ya bata babu hankali, hankalin an neme shi an rasa, to bayan da za a yi wannan mutumi a kira shi daga cikin wanda za a ce wajibi ne shari'ar musulunci ta yi aiki a kansa. Ita shari'a tana aiki akan mai hankali ne. Malam ya ce mana mutumin da yake mahaukaci, sallar juma'a ba ta wajaba a kansa ba, ba ta zama dole sai ya yi ba. Don haka hankali babban abu ne. A wani hauhima malam ya ce mana da kuma makamantansu, wato makamantansu wa'innan mutum biyu, yaro da kuma shi wannan mahaukaci din, dukansu sallar juma'a ba ta zama dole a kansu. Malam ya ce mana asani na biyu, alhurriyatu, yanci, fala tajibu ala abdin, sallar juma'a ba ta zama dole akan bawa ba, wala man fi sha'ibatu hurriyati, ko kuma wanda yake da kamanni na yanci amma ba a ɗa ba ne, ko kuma wanda yake da ɗigon yanci. Misali a nan da malam ya ce mana yanci yana daga ciki shine dokoki na biyu, wato mutum ya zama ba bawa ba ne, ɗa ne. Kun ga shi bawa ai ba shi da nasa na kansa, ba shi da tsarin kansa, sai yadda aka juya shi, sai yadda kuma aka sarrafa shi. Misali yanzu kana bawa, misali mun zo mun zauna kana saurarar karatun nan, sai mai gidanka ya kira ka, to wajibi ne ka tashi ka bar saurarar karatun. Gashi dai saurarar karatu ibada ne, amma dole ka tashi ka bar saurarar karatun ka je ka yi abin da mai gidan yake so. Idan kuma baka je ka yi ba, ka saba masa, to wannan saba masa yana daga cikin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya zama bauta wata aba ce mai munin gaske, mai kunci, mai takura a cikin rayuwar ɗan adam. Amma duk da haka addini ne bai ce kar ka yi ibada ba, amma kuma kai a hukunce-hukuncen bawa ba zai zama daidai da na ɗa ba, saboda ɗa zai iya tsintar kansa a duk inda yake so, amma bawa sai iya inda aka iyakance masa ya ci. Har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan bawa saboda kunci ko takura da mai gidansa yake nuna masa a rayuwa ya tashi ya gudu, mai gidan bai sani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yayi aiki na farilla, wato sallah ko wata ibada ta farilla, Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa ba. Haka idan yayi nafila, Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa ba. Wato kenan ana nuna mana cewa ita ibadar kanta idan har mutum ya zama ya gudu daga hannun mai gidansa, ba zai samu karɓuwar wannan ibadu da yake aikatawa ba. Sai kuma a hankali a hankali Turawa suka zo suka kakkaɓe wannan tsari na bauta, wanda duk inda kaga Black American, irin baƙaƙen nan da za ka gansu a ƙasashen Turai, dukka wannan harkar bautar ita ta kai iyayensu suka haife su a wannan yanki. To Turawa sun zo sun yi ƙoƙarinsu sun kakkaɓe bautar, irin bauta ta zahiri da ake yi, amma kuma suna da bauta tasu ta hikima da suka zo suka sanya wa ƙasashen musulmai. Musulmi ne kai mai addini, amma ba ka jin ra'ayinka ya dace, ka fi jin ra'ayin bature shi ya fi dacewa. Iliminka kana jin cewa in ba na bature ba ne, iliminka ba sahihi ba ne. Ta kai ta kawo wasu idan suka ganka da riga irin tamun nan jamfa haka, ganinka suke yi ba ƙauye, har sai ka ɗauko suit irin ta bature ka saka, ka ɗaure wuya da necktie, sannan ka sa bel ka tsarka ɗaure kunkuminka, sannan suke kallon ka a matsayin wayayye. Kun ga duk wannan kamar ana Karɓe mana tunaninmu ne. To duka kuma wannan irin yanayoyin shi ya kai ga ƙasashenmu sun shiga bala'in da suka shiga. Ga shugaba, amma kuna ga kamar ku ne a gabansa, shi kuma kawai ku kun zaɓe shi a suna ne, amma shugabancinku ba shi ne a gabansa ba, illa mai wa'incan fararen suka ce ya yi muku. In sun ce ya yi muku kaza, wannan shi ne abin da yake ganin ya fi dacewa. To duk dai wannan yana daga cikin bauta har wadda yanzu ba a daina ta ba. To malam ya ce mana bawa sallar juma'a ba ta waje ba a kansa ba, wala man fihi sha'ibatu hurriyatin, ko kuma wanda yake da kamanni na yanci. Kamanni na yanci shine yanzu kuna zaune sai kana da kuɗinka 100,000, yanzu kuɗin ƙasar nan ya lalace, a ce miliyan 1, saboda an ce bawa miliyan 1 yanzu ba zai sayu ba. So a ce ana sai da bawa miliyan 2, kai kana da kuɗinka, sai ka ce wa wani abokinka, wani ina son bawa da zai ɗan dinga yi wa gidana wanke-wanke ko shara, ko kuma dai wanda zai dinga zuwa min gona ko wani aikace-aikace, amma ni miliyan 1 ne da ni, yaya za a yi in samu bawa, ko za mu haɗa ni da kai, tunda kai ma baka da bawan musayo? Sai ya ce maka eh to babu matsala, kawo kuɗinka. Sai ka kawo miliyan 1, shi ma sai ya kawo miliyan 1, sai kuka haɗa kuka je kuka siyo bawa. To idan kuka siyo bawa, sai zama bawan nan za ku raba tsari, kai ya zo ya maka aiki yau, ya je ya yi wa wannan gobe, haka za a dinga yi. Zai zama yana fasin fasin, can ya je gobe ya dawo nan. Sai wata rana kai wannan ɓangaren wanda ka biya ɗayan da ka biya miliyan 1, sai bawan ya yi maka wani abu na burgewa wanda ya ɗau hankalinka, ka ji gaskiya wannan ba abin da za ka masa ka burge shi shine sai ka ce ka yadda sashinka, wannan shine za ka yi abin da ka burge shi. Kawai ka ce masa, wane? Ya ce na'am. A yanzu ni saboda abin da kamun ka burge ni ka faranta mu, ni yanzu na yanta sashi na, na yanta ɓangare na, ranar zuwa ka yi min aiki ka tafi ka je ka yi neman kuɗinka, ranar zuwa shi kuma wancan ka yi masa sai ka je ka yi masa. To sai addini ya ce, saboda umarnin Allah da ya ce fakku raqaba, ana so kai da kanka ka yanta bawa, sannan kuma shi aikin alkhairi an fi so ka yi shi duka. Sai aka ce idan wannan wanda ya yanta sashin nasa yana da kuɗi, to babu laifi ya ce ma wancan abokin tarayyar tasa, wane mai zai hana mayar maka da kuɗinka, sai bawan nan ya zama na yanta shi duka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yanta bawa, kan bawan zai zama kansa da za a fitar daga wuta, hannayen bawan za su zama hannayensa da za a fitar daga wuta, ƙafafuwan bawan za su zama ƙafafuwansa da za a fitar daga wuta. Kenan kwacakwam ɗinsa tun da ya ‘yanta mutum, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi aljanna saboda ya ‘yanta bawa. Daidai wannan tsarin sai ya zama addini ya ce to sai ya same shi ya ce zai mayar masa kuɗinsa, sai ya ‘yanta bawan shi kaɗai. In ba mai mutumin ya yarda sai ya ‘yanta shi, in kuma ba shi da kuɗi sai ya tsaya a iya wannan ɓangare ɗayan nasan da ya ‘yanta. To ya riga ya ‘yanta wannan ɗaya ɓangaren nasa, magana ta ƙare. Kun ga ranar hidimarsa bawa zai tafi kasuwa, ranar hidimar wancan mai gidan sai ya je ya yi masa. To wannan shine wanda yake da kamannin ‘yanci amma kuma bai sami ‘yancin duka ba. To wannan tsarin idan har ya zama a haka ake gudana, to an riga an samu sauƙi, amma sauƙi ne ba duka ba. To wannan shi ma juma'a bata zama wajibi a kansa ba. Sallar juma'a bata zama wajibi a kansa ba domin bai riga ya yantu duka ba. Ƙila zai iya yiwuwa ranar sallar juma'a ya yi wanka ya shiryo zai tafi, wancan shugaban in ba mutumin kirki ba ne ko ba mutum ne mai addini ba, Ya gan shi da sallayarsa zai wuce masallaci, ya kirkiro wani aikin ko wata hidimar ya sa shi wadda dai ba sai je masallacin ba. To kun ga wannan idan yana ƙarƙashin kan wani ɓangaren sa, yana ƙarƙashin wani, to zai zama dai har yanzu ba shi da ‘yanci duka. Wannan shi ne. To don haka malam ya ce mana shi ma wannan sallar juma'a ba ta zama wajibi a kansa ba. Walakin yustahabbu lahu, malam ya ce sai dai an so ga shi wannan bawa da muka faɗa, wani sabi da kuma yaro, huduru ha su je wannan salloli da su je sallar juma'a. Ma'ana mustahabbi ne, wanda kiran nan da Allah ya yi, ya ayyuhal lazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai', su bai zama wajibi a kansu ba. Wanda duk ya zama ɗa ‘yantacce shine wannan kiran ya zama dole a kansa ya amsa. Su kuma wannan mustahabbi ne su ci, saboda kun san idan yanzu ya matsa cewa sai ya saba wa mai gidan ya je, ƙila mai gidan ya tashi mugunta, sai ya ji 'yan Faransa ko 'yan Jamani ko kuma 'yan wani ɓangare na ƙasar Turai sun shigo siyan bayi, sai ya ce shi so yake zai sai da bawa. Mun gane? Sai ya ce ya sayar da shi a ƙasar da an kai shi ma bai isa ya musuluncin ba. To kun ga wannan sai zama addini ya ce ana so mutum idan yana ƙarƙashin wani ya bi shi a hankali har zuwa garan da Allah zai raba shi shi da shi. Amma kuma da musulunci ya yi ƙarfi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sayar da bayi musulmai ga kafirai, saboda ya zama musulmai sun sami ‘yancin su yi ibadarsu, suna ƙasan mai sallah wanda shi ba zai hana su yin ibada. Kuma har a haka dai Annabi ya ta kwaɗaitarwa cewa a ‘yanta bayi, a ‘yanta bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta jan hankalin musulmai, suka dinga sa kuɗaɗensu suna siyo bayi suna ‘yantawa, don dai al'ummar musulmai wanda duk ya zama musulmi ne bawa, to ya samu sauƙi albarkacin addini. Ta kai ta kawo, Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, Abdullahi ɗan Umar yana da bayi ba mutum ɗaya ba. Idan Abdullahi ɗan Umar ya ga mafi yawan lokuta idan ya shigo gidansa yana kallon bayin, eriyar da yake bayin suke, ya shigo mafi yawa yana ganin bawa yana sallah. Kun sa akwai masu son yawan yin ibada. To in dai ya zama kullum ya shigo zai same ka kana yin ibada. To Abdullahi dan Umar wata rana kana idarwa zai ce maka, wane? In ka ce na'am, sai ce ka tafi an yanta ka, ka tafi an yanta ka. Ya sayyadi, mai gidana, me yasa aka yanta ne? Ce kawai yadda na ga kana son Allah, ka tafi an yanta ka. To wannan dalilin sai ya zama wata rana sai bayin suka ɗauki wannan tsarin. Kullum kawai da sun ji ɗan motsin Abdullahi ɗan Umar zai shigo gida, sai ka tashi kama nafila ko mata ƙarya ce. Shi kuma da ya ganka zai ce maka to an yanta ka. Sai ya zama aka zo aka gulmata masa, aka maka Allahu, ai bayin nan wasu daga cikinsu ba sallar suke yi da gaske ba, sai sun ga za ka shigo ne suke fara yin sallar. Abdullahi ɗan Umar ya ce a'a, ya ce ina dai suna nuna suna Allah ne idan sun ganni. Aka ce e. Sai ce to ai mu inda Allah za a ruɗe mu mun ruɗu. Ya ce inda ya saka nuna mana Allah ne ka yaudare mu, ya ce to mu mun yadda ka nuna mana Allah ka yaudare mu, mu dai mu nuna maka a duk inda muke mu muna son Allah. Ya ce kawai buƙatar muke. Ya ce shi ba ruwansa don kana sallar ƙarya, inda ya ganka ai ka dai gane sallar tana da muhimmanci a wurinsa kawai. Wannan shi. Don haka a bayin Allah na kirki mai ibada ma burge su yake. Malam ya ce mana asalisu, na uku, a tsukuriyatu, kasancewa namiji, kasancewa namiji. Fala tajibu ala imra'atin, sallar juma'a Ba ta wajaba akan mace ba. Ma'ana idan mace ce, sallar juma'a ba ta zama dole a kanta ba. Namiji dai sallar juma'a shine ta zama wajibi a kansa. Arrabi'u, na huɗu, al'iqamatu, a zaman gari. Zaman gari ba ta da iƙama yake nufi ba, zaman gari. Idan har ya zama mutum koyaushe sana'arsa da uzurrukansa a cikin gari ne, to ya zama yana sallah a cikin garin ta juma'a wajibi. Malam ya ce mana fala tajibu ala musafiri, sallar juma'a ba ta zama dole akan bawa. In mutum bawa ne, sallar juma'a ba ta wajaba a kansa. A afwan, fala tajibu ala musafiri, in mutum matafiyi ne, sallar juma'a ba ta wajaba a kansa. Kamar dai direbobi, yau suna wannan gari, gobe suna wannan gari, ƙila ma lokacin da aka kusa shiga sallar juma'ar a ce an gama loda musu kaya, kuma ba mamaki kayan ya zama kaya ne na rai, irin shanu, irin awaki, wanda su kayan marmaza ake buƙata, da gaggawa ake buƙata a kai su. To su duk irin wannan sallar juma'a ba ta wajaba a kansu ba, amma idan har sun dage cewa za su yi, babu matsala. Malam ya ce mana illa an yarwa iqamata arba'ati ayyami, sai dai idan har shi wannan mazaunin garin da ya zo garin ya yi niyyar zai zauna kwana 4. To idan har ya yi niyyar zai zauna kwana 4, to ya wajaba in dai har da juma'a, ranar juma'a za ta same shi, to ya zama dole ya samu sallar juma'a a cikin wannan gari, ya yi ƙoƙari. Misali, ka zo gari kun kawo kaya, sai aka ce muku akwai layi, ba za a samu sauke muku kayan ba sai nan da rana kaza. Misali yau Alhamis da daddare ko jiya Laraba da daddare, sai aka ce kayan nan sai Asabar za a sauke mu. To idan har ranar juma'a ta yi, matafiyi wannan direba bai samu juma'a ba, to ya yi laifi. Amma idan har bai kai kwana 4 ba, to sallar juma'a ba za ta bashi ba, za ta zama wajibi a kansa ba. Wannan shine adadin kwanakin da ake cikawa a dinga cika sallah, a daina yin ƙasar. Mu a mazhabar Malikiya, idan ka zo ka tabbatar za ka yi kwana 4 a gari, to zancen ka ci gaba da yin ƙasar ta tashi, ba kai babu yin ƙasar. Amma in ka san kwana 1 za ka yi a garin ko 2, to babu laifi, za ka iya ci gaba da yin ƙasar zuwa ranar da za ka fita. Alkamisu, na biyar, al'istitanu. Malam ya ce mana kafata bi mawdi'in yustawtanu fihi, da gurin da zai yi wa a zauna. Ita sallar juma'a ba a kafa ta a gurin da aka ga dama ko a gurin da ake ganin cewa zama ba zai dawwama a wurin ba. Misali yanzu a ce an zo tonon gwal ko tonon gipsi ko wani abu makamancin haka, saboda yawan jama'ar da suke zuwa tonon gipsin ko wannan mining ɗin gwal ɗin, sai aka ce to ai jama'ar da suke zuwa mining ɗin nan sun kai kimanin mutum 3,000 ko 2,000. To a masallacin juma'an nan da ake yawan gigginawa, kowane masallaci ne za ka je ka irga mutanen ka samu sun kai 2,000? Ai dubu ma wani masallacin ba su kai ba. To sai aka ce ga mutum 2,000 ko 3,000 a nan suna zuwa, suna iya kaiwa kamar wata 1 ko wata 2 ko wata 5 ko shekara, wane ya tafi, wane ya dawo, wane ya tafi, wane ya dawo, suna ta wannan harkar mining ne. To a shari'a wannan gurin su kafa sallar juma'a bai zama dole ba kuma bai dace ba. Sai dai duk lokacin da sallar juma'a ta same su, su tafi eriyar a garin Inda suke da sallar juma'a, inda suke da masallacin juma'a, su je su yi sallah. Wato nan addinin musulunci yana so ya nuna mana ba a san a kafa masallaci wata rana a kewayo a samu ga masallacin a tsaye, gininsa yana zubewa, ko awaki a ciki, ko kashin dabbobi, ko wani abu na nuna cewa yanzu masallacin an ƙaurace masa. Ba a so. Don haka ai su wa'innan masu tonon gwal ɗin, daren daɗewa an san akwai ran da samun gwal ɗin zai yanki, za a daina samu. Ko gibson, akwai ranar da za a daina samu a jejin gibson. To idan za a daina samu, randa kuma aka daina samu, waye zai zauna a wuri? To tun da babu, waye zai zauna ya dinga sallah a masallacin? Sallar juma'a ba ta waje ba a wurin nan ba. Bai halatta a kafa masallacin juma'a a nan ba. Amma idan masallaci na kamsu salawat ne, wannan kan babu laifi, za a iya kafa. Don haka sallar juma'a tana da sharaɗi, sharaɗinta kuma al'ummar ya zama za su dawwama, za su zauna a wuri. Yanzu gaban garin Fortescue, idan ka zo ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare akwai mutanen da za ka ga sun gina gidajensu, ka ce suna tsammanin nan da shekara 5 ko 10 ko 15 za su rushe gidajen su tashi? Babu. To wannan ta ko'ina za a yi masallaci a inda ya dace, kuma babu matsala. Asadisu, na shida, alƙurbu. Malam ya ce mana kusaci, bi haisu la yakunu min hafi waqtiha ala aksara min salasati amyali, ta yanda shi mai sallah ba zai kasance a cikin lokacin sallan nan yana fiye da mil 3 ba. Ma'ana wanda zai zo sallar juma'a ya zama shi ma dokarta ya zama yana kusa da masallacin. Menene kusa? Kamar a ce masallacin yana low cost, kai kuma kana nan. Kun ga ai daga nan zuwa low cost kusa ne. Me yasa ya zama kusa? Duk inda kai tafiyar minti 30 zaka je gurin, ko da kafa ne, ko ba za a je ba? Za a je. To tunda za a je gurin kusa ne. Amma idan har ya zama wannan maganar da malam ɗin nan yayi cewa ta yadda ba zai kasance a lokacin sallar juma'ar yana fiye da mil 3 ba, magana ce ta Abdullahi dan Umar da kuma Nana Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. A wani ƙaulin sun ce da Abdullahi dan Mas'ud ma. To wannan ya zama tsakaninka da masallacin ba nisan da in kai tafiyar minti 20 ko 30 ko awa 1 ba za ka iso ba. Amma idan aka ce tsakaninka da masallacin ya kai ka yi tafiyar awa 3 ko 4 sannan ka iso, ta yaya za a ce kana kusa da wannan masallacin? Ba ka kusa. To don haka kai wannan wanda tsakaninka da masallaci tafiyar awa 3 ne kwata-kwata sallar masallacin nan, ka zo ka yi sallar juma'a, sallar juma'a ba ta waje ba a kanka ba. Don haka su ma masu tonon gipsy ko masu mining ɗin gwal da muka faɗa, idan za su dinga zuwa sallar juma'a, tunda an ce ba za su kafa sallar juma'a a wurinsu ba, sai su duba a cikin masallacin juma'ar da suke kewaye da gurin mining ɗin, ina ne gurin da ya fi kusa wanda in sun yi tafiyar minti 20 ko 30 za su iya isa, sai su dinga zuwa wannan masallacin. Shi kenan sun samu sauƙi. Duk da mutum ya yi nisa da masallaci ma wani albarka ne. Wasu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka ga suna da nisa tsakanin gidajensu da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai ya zama suka fara tunanin sayan gida a anguwar da manzon Allah yake. Sai labarin ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa bani wani suna cikiyar gida, za su sai gida su zo kusa-kusa da masallaci saboda sallah kar ta dinga tsere musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana da suka zo suka yi sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su, ya ce musu, na ji labarin an ce kuna son za ku sai gida a kusa da masallaci saboda masallaci ya yi muku nisa, kun fi so ku ƙaurato ku dawo cikin kusa da masallaci yadda ba za ku dinga shan wahala ba. Sai Annabi ya ce musu, to ban yadda ku sai gidan nan ba, na fi so ku dinga zuwa daga nesan, Allah ya dinga rubuta takun da kuke. Kaga ashe wannan tsari da yanzu al'umma ake yi, duk inda ka samu kawai a gina masallaci, wani masallacin gaba ɗaya sai ka gan shi kai ma ka dinga mamakin wai yanzu wannan ma masallaci ne, saboda kowa kawai yana iya yankar kan titi. Don mu masallacinmu dukka mafi yawa akan titi suke. In kuma an zo an rushe, ka ji musulmai suna ta kumfar baki suna cewa shugaba kaza ya rusa masallaci. In ka je unguwanni mafi yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa masallacin akan hanya suke. In aka samu layi mai girman gaske ƙato, sai kawai kaga an yanke wani guri an yi masallaci. Ran da gwamnati ta zo tana yin lambatu ko kwalta, to dole sai dai a kewaye wannan masallacin a kauce masa. In kuwa ba a kauce mar ba, aka ce sai an bi hanyar yadda ta kamata ko lambatun, to insha Allah masallacin nan sai ya tashi daga aiki. Sai kuma kaga shugaban wadda ba su sani ba sai ta zaginsa, ya rushe masallaci, ya rushe masallatai. Wadda idan yanzu za ka je as a assignment ka ɗauki abin, duk cocin ƙasar nan dukka inda coci ne, ba za ka je ka samu wata coci ba fa iya Potiskum ba, a duk ƙasar nan ba ka isa ka je ka samu wata coci wadda akan hanya aka yi ta wajen lambatu ko gin kwalta za a tashe ta. So da in za su yi abin da gaske suke yi kuma a tsare, yadda ko da wani abu ya taso doka ba za ta hau kansu. Amma mu musulmai mu ce ai garinmu garin musulunci ne, ko ina ma ka samu masallaci ne, ko sai a yanki shafcecen guri a kan titin mutane sai a yi masallaci kawai. Wannan matsalar tana nan tana gudana, yadda masu yin sok away suke fitowa su cinye anguwa, haka masu yin masallaci ma suke yi. In kana shiga sabbin anguwanni za ka ga ikon Allah, mutum sai ya sok away ɗinsu, sai kuma ya a kan hanyar ku, hanyar ku ya tunaye, sai kuma ya ɗauko ƙaya ko ƙaton dutse ko kuma wani kaya, sai kuma wai ya zo ya sa wai baya so a guri. Kai magana ka zama babban mai laifi a wurinsa. Kuma wani za ka samu full fegi ya saya wani rabin fili wanda ya kai ya gina shaddar a tsakiyar gidansa, a yi fulo a kanta, a ci gaba da usuri. In ɗaurin dutse aka yi, kana ganin cewa akwai shakkun wani uzuri a kanta ne? Babu. Ko ɗaurin bulan ne, wani lokaci za ku ga idan ta zama a waje ta fi illa, domin ruwa yana bi ta kusanta yana lalata bulallukan kullum.
Da girgizar abin hawa.
To, na'am?
Ga girgizar abin hawa ne.
To ga girgizar abin hawa.
Amma a gida take ba wani akwai.
A gida ne da sauƙi, amma duk da al'umma sun zama saboda ba doka kawai kowa yana yin yadda yake so. Sai dai Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana a wa huwa al-qadaru allazi yablughu as-sawtu rafi'u, ya ce wannan mil 3 tsakaninsa da masallaci, ya ce shine gwargwadon tazarar da idan mai kiran sallah yana yin kiran sallah, muryar mai kiran sallan za ta isa gare shi.
Kun ga kwaladanan daɗin ayashe suna da murya ƙwarai. To a ce kana mil 3, mai kiran sallar juma'a in ya hau kan tudu yana kiran sallah, kana mil 3 zaka muryarsa za ta kai maka? To amma kuma akwai bambanci. A wancan lokacin babu irin abubuwan hawan nan masu ƙara. Don haka yanzu ku lura ko dare, in dare ya yi sosai, ƙaramar murya da bata kai ta kawo ba sai ka ji ta yi nisa, mutane da yawa sun jiyo ta. Amma idan ya zama da irin da lokacin zirga-zirgar al'umma ne, sai ka ga abin da ya kai jama'a su jiyo shi daga nesa ma ba za su jiyo ba. Amma da ya zama abubuwan hawa sun yi yawa, yanzu ba a jiyowa, sai kuma Allah ya kawo mana wannan akabir ɗin, wato wannan loudspeaker, su ne Larabawa suke cewa akabir. To sai ya zama Allah subhanahu wata'ala ya kawo su. To ya zama idan kana nan ka ɗaga murya da kiran sallah, wanda yake nesa zai samu muryar za ta kai masa. To kuma dai da dai za ka samu duk masallatai suna da damar su kunna janareto in ba wuta su yi sallah. Ko? Lokacin man fetur bai wuce naira 70, 80, 90 ba, naira 100, duk litar da bata wuce haka ba za ka iya zuwa ka sai mai lita 1 ka zuba a masallaci ko lita 2, sai a daɗe ana amfani da shi. Amma da bayan Allah nan suka samu dama kuma sai ya zama man fetur ɗin ya ɗaga ya kai naira 900, 950, wataran har 1000, wani lokaci har dubu da wani abu. Sai a zo a yi ta neman taimako a masallacin, a haɗa 1,000 yana wahala, kuɗin lita ɗaya. Amma saboda mutanen nan ba mutanen kirki ba ne, ya yi ta shela wancan karin wai zai rage kuɗin mai. Sai da ranar rage kuɗin man ta yi, wai aka fito aka yi shela wai ya rage naira 5 a kowace lita. To naira 5 a cikin naira 900 da wani abu, ai da baka rage ba ka yi shiru da ya fi alkhairi. Ka ƙara wajen naira 800 takwas a kowace lita, kuma wai ka zo rage ka rage naira 5. Kawai sai dai Allah ya ji kanmu, amma ana cikin damuwa. Ta yanzu ana samu, shi yasa masallatai za ku ga yin sai sololi kawai. Masu kasuwar sola suna nan suna ci, sai dai a sa sola. In ka ce da janareto za ka dogara, to kun dinga sallah babu janareta, saboda babu ba man ba masu sayan man. Sai dai Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana iza kanat riyahu sakina, malam ya ce mana idan iskokai sun kasance a nutsa suke. Kun san idan iska tana yawo tana da ƙarfi, ko da loudspeaker din, to kusan za ku ga idan mai kiran sallah ya kwalla, inda iska ta fi ƙarfi nan muryar take tafiya. To shine abin da malamin yake faɗa, ya ce wal aswatu hadi'a, kuma muryoyi suna kwance ba sa kan tashi. To ya ce a wannan lokaci kiran sallah zai kai inda ake buƙata. Wal mu'azzinu sayyitan, ya ce kuma mai kiran sallar ya zama yana da murya. Idan mai kiran sallar ya zama yana da murya, to a wannan lokacin ma zai zama kiran sallar ya kai, saboda kun san kiran sallah yana buƙatar mai murya. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam idan baka da murya ingantacciya, Annabi baya saka cikin masu kiran sallarsa. To ai ba za ka isar da sako ba. Amma idan mutum mai murya ne, akwai sahabin da ana tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji yana ɗan wasu waƙoƙi, sai Annabi ya ji muryarsa tana da daɗi kuma tana da ƙarfi. Annabi ya ce masa, to kai za ka zama mana mai kiran sallah, ka zama tare da su Bilal lokacin kiran sallah, kai ma za a saka ka dinga yin kiran sallah. To amma matsalar kuma shine mu yanzu wanda suke da muryar bare-bare sun ce ana kiran sallah ba za a yi kuɗi ba. An gane ai. To sai kaga samari idan aka zo masallaci, in aka zo masallaci ka taki samari ka ce kai ladarin nan bai zo ba, da Allah dan fita ka kira da sallah.
Sai maka wani alaye ya kwana ya kwana ya kwana, ko ya ce ba bai iya kiran sallar ko da ya faɗi wani abu daban, saboda wai kar ya kira sallah ya zama an cire sunansa a cikin wanda za su yi arziki. Mun gane? Kuma kowane mai kiran sallah idan har yana da sana'a, ai ba abun mamaki ba ne ya yi kuɗi. Shi yin kuɗi kana da akwai hanyoyin da ake bi, sannan kuma in kana cikin rubutun ƙaddarar za ka samu. Idan wani zai gama faɗi tashinsa ka ga ya fi ka cin kasuwanni kuma ka fi shi yin kuɗi. Wannan na Allah. Don haka malam ya ce malam mai kiran sallar ma ya zama mai murya. Wa mabdaul amyal salasati, malam ya ce mana ta inda ake fara ƙirga mil 3 minal manari, daga hasumiya, ma'ana wajen gurin wata da tauraron nan da ake yi, daga nan sai a fara kirgawa a taka zuwa mil 3, daga nan har zuwa bayan gari. Idan an samu mil 3, to duk jama'ar da suke wannan yankin za su zo wannan masallacin juma'ar yin sallah, ko da daga can ne su zo, ba su yi musu nisa ba. To amma kun ga nan ma idan ka ce za ka taho, in ba za ka taho da wuri ba, mil 3 ai ba za ka samu ba. Tamma dai yanzu kusan abin da ya sa al'ummar nan take sakwa-sakwa da zuwa sallah akan lokacin, kasancewa ta ko'ina ka waiwaya akwai masallaci. Duk inda ka ɗan waiwaya tafiya kalilan ka tarar da masallacin juma'a. To kun ga mutum ba zai takura kansa ba. Amma a baya saboda ba masallacin da yawa ta ko'ina, za ka ga mutum zai bar uzurinsa ya shirya da wuri ya kama hanya ya taho domin ya samu sallah. Wannan shi malam ya ce mana minal manari, daga hasumiya. Wa qila min tarafil bal, ya ce wasu malaman kuma suka ce daga gefen garin za a lissafo. In aka lissafo daga ƙauyukan gefen garin sai a ƙirgo mil 3 zuwa jikin masallacin. To duk wanda suke wannan eriyar su taho su yi sallah, wajibi ne a wannan masallaci. Amma fa idan da masallaci a yankin su, ba a ce kuma su baro shi su taho nan ba. Wannan shi ne. A malam ya ce mana wal milu, mil yanda yake alal mashhuri, akan kauli sananne, abin da ma'ana kowa daga malamai ya ce kuma aka fi sani, kama sayati, ya ce kamar yadda bayanin zai zo, ya ce alfazira'i shine a sami yadi yadi. Idan za a gwada yadi ba haka ake yi ba, a ja wannan hannu ɗaya, in aka ja shine an sami yadi ɗaya na. So malam ya ce wannan idan wannan adadin jan hannu ɗaya ɗin in an ja, ya ce to a samu haka tsawon nan sau 2000, to shine mil 1. In an samu haka sau 2000 shine mil 1. Kun gani wannan duka zamanansu babu irin tef da ake raban gado da shi da wasu abubuwa, shi yasa aka yi ta shan wahalar nan ake bayani. Amma yanzu da zaka samu akwai tef ɗin da in an kama zai yi nisan zango mai yawa, sai dai kawai a ce maka mita kaza. Kawai an ce ma mita kaza, kawai duk wanda ya san layin mita mita ɗin ya gane. To wannan shi ne. Wa tahdidu bil masafati al mazkura inma huwa fi haqqi al kharij an baladin juma'a. Malam ya ce abin iyakan cewa ne da tafiyar da take wannan tsakani na wannan guri a ita hasumiyar da kuma bayan gari, wannan tazarar ita ake kirgawa, ita ake magana. Yace inma huwa fi haqqil kharij an baladil juma'a. Yace ana maganar wannan duba bayanin lissafin nan da yake, malam ya ce yana fa maganar mutanen ƙauye da suke gefe-gefen gari, ya ce dan su yake ba da wannan bayanan. Yace wa amma man huwa fiha, amma wanda shi yana cikin ƙwaryar gari, ya ce to fatajibu alaihi, sallar juma'a ta wajaba a kansa, walau kana min almasjidi ala sittati amyali. Yace ko da tsakaninsa da masallacin ya kai mil 6, ko kuma wato mil 6, ai kun ga ninkin mil 3 kenan da ɗazu ya faɗa. Yace to ko da tsakaninka da masallaci ya kai mil 6, wajibinka ne in dai a ƙwaryar garin kake ka taho masallaci. Amma wanda suke ƙauyuka su yake magana, in har muryar kiran sallah ba ta isa gare su, ai kun ga ba za a kama ka da hujja akan abin da kai baka ji ba.
Saboda yanzu Allah ya kore mana wayoyi, kafin wayoyi akwai agogo, ko agogo ya riga waya. To idan ya zama da agogo ta ko ina ka ɗaga za ka ga lokaci kawai za ka taho. Sannan yanzu ga handset, ta ko ina in ka danna za ta fito ta nuna maka lokaci. Amma a wasu shekaru da aka yi a baya, babu agogo, babu waya, sai dai da motsin rana suke gane tafiyar lokaci. To kun ga ai ba kowa ke da ilimin rana ta motsa yanzu lokacin kaza yayi, rana ta bar ku kaza, inuwa ta kai kaza, yanzu lokacin kaza ba ne. Ba kowa yake da wannan ilimin ba. Sannan in kowa ne ma yake da ilimin, irin yau da kusan garin Potiskum muka wuni da limshi, ruwa kawai ake. Ina ranar sai ta fito sannan ka ga tsarin lissafin cewar ga tafiyar rana ko tafiyar inuwa. To kai da mutanen kowa ranar bata fito ta haska ba, ballantana ka gane tafiyar ta ko inuwar ko wani abu, garin ya limshi. To kun ga irin wannan shine yake magana cewa waɗanda suke wajen gari su idan ba su samu ba za a iya musu uzuri, amma wanda suke cikin gari kuma su samu wajibinsu ne. A insha Allah rabbi za mu tashi a nan, za mu tashi a sabi'u kenan, dokokin juma'a na bakwai in Allah ya yarda. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. A idan da masu tambaya za mu amsa abin da ya samu insha Allah, sai mu yi addu'a.
Akwai tambaya.
Na'am.